Ba su da wata buƙata. Ture ku sai kawai daina musu magana, sai Allah ya daina musu magana akan a yi musu wani abu, suna da buƙata, sai Allah ya daina musu magana. Wato wani gata da shahidi yake samu a gun Allah shine duk lokacin da ran ya fita, sai a haɗa ran nasa da wani fuka-fukin tsuntsu, sai ya tashi da shi daga jikin kabarin ko daga cikin inda jikin yake, sai ya tashi, sai ya je jikin maƙyangyamar al'arshi. Daga nan kuma sai a yi masa ado na fitilu masu haske, ran yana sheƙi yana haske, kawai sai tsuntsayen su tashi da rawukan, sai a fada cikin aljanna, a kewaya aljanna, a shiga aljanna, a gama yawo, a gama nutsawa a cikin aljanna, sai kuma a dawo maƙyangyamar al'arshi, sai a tsaya. Da za ka yi mana to mai da mu duniya, ka mai da ranmu a jikinmu, ka kuma mai da mu duniya. Allah zai yi wannan? In an mutu an mutu kawai, aka ɗaukar Allah. Babu magana a dawo, sai dai mu'ujiza ta dawo da kai ko karama ta dawo da kai. Babu fadalil jihadi fi war ribadi, babi a cikin falalar yin jihadi da ribadi. Ribadi shine abin da aka yi bayani ɗazu, a tsaya a gefen ƙasar musulmai dan kariya a gare su. Kai ko da aikin kamar yanzu a ce immigration da suke yi a bakin boda, kaga ai suna yi, suna tsayawa, akwai 'yan sanda hayawe da ake kaiwa a tsayar. To kai wanda kake wannan aikin, yadda ba za ka taɓa bari a shigo da wani abu cikin ƙasarka da zai cutar da 'yan ƙasarka ba, wannan ribaɗi ne. Amma ba a haɗa kai da kai dan za a baka ɗan wani abu ko za a ƙara matsayinka, ka bari a shigo abin da zai zama bala'i da fitina a cikin al'ummar na ta manzon Allah da san iyakarsa ba. To ka cuci addini, ka cuci musulunci, ka cuci al'umma, sannan kuma ka ci amanar ƙasarka. Duk da dai akwai hadisi wanda yake ba tabbatacce ba ko cewa hubbul watsani min al-imani, san ƙasar kama yana daga imani. I ko da bai inganta ba a hadisin, amma ma'anarsa sai ta zamanto ta tabbata. Ai mutumin da yake son ƙasarsa, ba wai ƙasa, me yasa ake taken ƙasa ne? A duk ƙasar da ka sani ana taken ƙasa, tana gaya maka wace ce ƙasar, menene muhimmancin ƙasar a wajenka, sannan kai mai ƙasar take buƙata a gurinka. Shi ne abin da ke cikin taken ƙasa. To duk wanda ake taken ƙasar, an shar'anta dole sai ka tsaya ka saurara, kuma sai ka girmama wannan ƙasar da wannan taken. Ai shi ne ake koya maka son ƙasar. Yasa kana yaro za a koya maka taken ƙasa, sannan a koya maka fassarar ma'anar abin da ke cikin wannan taken, sannan kuma a yi ƙoƙarin ɗabbaƙa shi a cikin rayuwarka kai ta yau da gobe. To amma tunda baka da imani, sai ya zama na baka da abin da ka tsana irin ƙasar taka, kamar dai mu yanzu.